Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa. Matashin malamin Wahabiya Izala, wato Malam Musa Isa Kawo, Malam Sani Isa Kawo, ya fusata ya yi wa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wankin babban bargo a kan kiran matasa, wasu daga cikin matasa da yi na cewa ba su da tarbiyya, sakamakon fusatar da matasa suka yi a kan maganar zanga-zanga da za a yi, wanda wasu daga cikin malamai suka fito suka dinga cewa lallai suke fito suka dinga hana wannan zanga-zanga, inda Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito ya bayyana wa duniya cewa wa'annan matasa wa'anda suka dinga wa maganganu akan malamai ba su da tarbiyya, matasa ne marasa tarbiyya, inda Malam Sani Kawo ya fito yanzu ya bayyana wa duniya cewa abin da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya ba daidai ba ne ba, bai dace ba, ya ci zarafin matasa, duba da yadda da tare da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo aka je aka karɓo kwangilan tallar Muslim Muslim ticket, wanda kuma yanzu an karɓo ta, sun zo sun ce wa matasa a zaɓi Muslim Muslim ticket. An zaɓi Muslim Muslim ticket, kuma yanzu ga abubuwa suna faruwa na ƙuncin rayuwa, amma yanzu matasa sun fita, sun fito suna so su ɗau matakin zanga-zanga, sun fusata, sun yi maganganu. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya zo ya yi wasu maganganu. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin Malam Sani Isa Kano, a ji cikakken raddin da yawa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma sauran malamai waɗanda suke ƙoƙarin hana wannan zanga-zanga da sauran bayanai da za a ji daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ta fuskar yin zanga-zanga. Kafin mu zo maganar zanga-zanga halas ne ko haram. Ta fuskar yin zanga-zanga. Farko, akwai waɗansu daga cikin malamai na wannan ƙasa. Lallai a lokacin da samari, ko in ce mu matasa, muka shelanta cewa lallai mun yadda mun gamsu da zanga-zanga shine mafita, aka kira zanga-zanga. Akwai wasu mutane a matsayinsu na malamai wato da yin waɗansu irin kalamai kan musamman matasan da suke maganar cewa lallai za su kwaci haƙƙinsu akan wannan, za su kwaci haƙƙinsu a hannun shugabanninsu, ko kuma za su fito fili su nuna shugabanni fushinsu, ko kuma su gaya musu buƙatunsu, wanda shine tsarin mulkin dimokuraɗiyya ya shimfiɗa, wanda akan haka ne in har mutum ya ga ba a masa daidai ba zai iya fitowa lallai ya nemi haƙƙinsa a wannan layin. To da farko, kafin mu je ko ina, wato ba zan tsawaita jawabi ba. Daga cikin malaman da suka yi magana kan matasa akwai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda ko shakka babu ya zargi matasa da rashin tarbiyya, ya zarge su da cewa in dai su ne to lallai ba za su iya kawo canji a Najeriya ba, domin su ɗin ba mutanen kirki ba ne, ko ba su kamance ba su kama da waɗanda za su kawo canji ba. To ko shakka babu, mu a gurinmu, in dai akan maganar wannan gwamnatin ne kuma akan maganar zanga-zanga ne, mu ba za mu ce wa matasa ba su da kunya ba, kuma ba za mu ce musu marasa tarbiyya ba. Domin in shi Dr. Sani bai manta ba, mu muna sani, mu hankula ko kwakwalenmu ba za su taɓa mantawa ba. A lokacin da su Dr. Sanin a group ɗinsu, lokacin da suka karɓi tallan Muslim Muslim ticket don ko ya ƙi ko ya so, 'yan group ɗinsu ne su suka karɓa. Kuma sannan bayan sun karɓa, ni ina cikin waɗanda aka neme mu domin mu tallata Muslim Muslim ticket. Aka bani dalilai, ko an ce aka gaya min dalilan da watakila su ne suke ganin dalilan da a kansa ne za a tallata wannan gwamnati a ɓangaren Muslim Muslim ticket, kuma na tallata, domin ni ina cikin waɗanda muka tallata ɗin. Duk wanda ya kalli tallan Muslim Muslim ticket, ko shakka babu ya san cewa lallai ina cikin waɗanda sun tallata, kuma ba ƙarya ba ne, domin social media ba ta ƙarya. In ka taɓa yi za a gani, in ba ka taɓa yi ba ka ce ka taɓa yi, za ta ƙaryata ka. Saboda haka lokacin da ku, ko in ce group ɗinku na waɗannan malaman, suka ce mu kirawo matasa mu shelanta musu su zo su karɓi tafiyar Muslim Muslim ticket su dangwala wa Tinubu ƙuri'a, muna faɗa musu, suka yadda, suka gamsu da dalilan da muka kawo, suka gamsu da maganar da muka gaya musu akan cewa lallai Muslim Muslim ticket ɗin nan shine mafita. Waɗannan matasan da ka ce musu ba su da tarbiyya, ba su abin magana ku, su ne suka karɓa.
Suka zo suka dangwala ƙuri'ar da a yau an wayi gari Tinubu, ko in ce a wancan lokacin aka wayi gari Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Sai ya zama na cewa in ma kwangila ce aka ba wa abokanka da kai, ko in ce group ɗinku, sai ya zama na cewa kwangilar ku kun ci kuɗinku ta yi, domin akan haka ne aka ba ku don ku yi shela ku tallata a zo a zaɓi wannan gwamnatin a ƙarƙashin wancan tsarin. Waɗannan matasan su ne suka yi wancan ƙoƙarin, su ne suka yi wancan biyayya ɗin, su ne suka gamsu da abin da aka faɗa musu na Muslim Muslim ticket shine mafita, suka zo suka yi zaɓen, kuma zaɓen da suka yi shine ya ba da nasarar da a yanzu ɗin nan wannan mutum yake kan kujerar mulki. To abin da ne mamaki shine waɗannan matasan da suka yi waccan hoɓɓasa ɗin, da suka ba da waccan gudunmuwar, kuma a yau su ne ake gaya musu cewa ba su da tarbiyya, su ne ake zagin su. Ko shakka babu, ba ma tare da mai wancan zagin, kuma bayan ba ma goyon baya, domin a lokacin da mutane suka yi maka abin arziki, kai baka fito ka yabe su ba a lokacin da suka yi, domin in kai baka faɗa da abokanka suka yadda a abu wancan tsarin, mutane suka karɓa. Ba wani godiya ta musamman da kuka taɓa fitowa kuka yi matasa saboda kun ce a yi Muslim Muslim, kuma sun yarda sun yi. Amma sai yau an wayi gari saboda sun yi fushi, ba ku iya taɓuka komai ba, ba ku iya tsine na wani abu ba akan zaluncin da ake musu. Shine a yau za a zo a fito a ce matasa ba su da tarbiyya. Ko shakka babu wannan ba gaskiya ba ne ba. Ba a isa a ce matasan nan ba su da tarbiyya ba. Matasa musamman na Najeriya mutane ne masu tarbiyya. Domin abin da nake so in gaya wa Dr. Sani cewa wa'annan matasan mutane ne masu tarbiyya, inda ba su da tarbiyya da yanzu Najeriya ta watsi. Wallahi da yanzu abin da ake a Najeriya nan da tuni ba a isa ba. Domin idan ban manta ba, hankulanmu ba za su taɓa mantawa ba, ko in ce kwakwalenmu ba za su taɓa mantawa da irin abin da aka yi a Cairo, a Misira, wanda bai kai ya kawo ba, ya jawo kifar da gwamnatin Hosni Mubarak. Abin da bai kai ya kawo ba, an yi ɗarinsa a Najeriya, amma saboda waɗannan matasan suna da tarbiyya, saboda in malamai sun ce musu zanga-zangan nan ba ta da amfani, suna haƙura suna ji. Saboda haka a Cairo an yi abin da ya kai, a Najeriya an yi abin da ya kai dubun na Cairo, amma matasan nan ba su taɓa cewa za su yi zanga-zanga ba, samarin nan ba su taɓa cewa za su yi zanga-zanga ba, sai a wannan lokacin. Haka abin da ya faru a Cairo, bayan wancan na Cairo ɗin, akwai abin da ya faru a Sudan. Abin da ya faru a Sudan kurin akan janye tallafin man fetur ne. Albashir ya janye tallafin man fetur da wani yanki na tallafin buredi da yake bayarwa ya janye. Akan haka ne aka tattara 'yan ƙasar suka dinga zanga-zanga sai da suka ga ƙarshen mulkin Albashir. A yanzu haka ba shine shugaban ƙasa ba. Bayan wannan da kake zargin matasa da rashin tarbiyya, ka koma, ko in ce ka sani abin da ya faru, matasa suka fito suka kifar da gwamnatin Gaddafi. Ka san me yasa suka fito suka kifar da ita? Shi ma wannan abu ne wanda bai kai ya kawo ba, abu ne wanda yake in a Najeriya ne ma shugaban ƙasa ya yi shi, babu wanda zai zarge shi da wani abu. Amma matasa duk daɗin da suke ji hannun Gaddafi, duk roman da suke sharɓa a gwamnatin Gaddafi, matasan Libya sai da suka yi ƙoƙari suka kifar da gwamnatin Gaddafi. Yanzu aka waye gari Gaddafi ba shine shugaban ƙasa ba, ya ma rasa ransa. Duka da wannan, waɗannan matasan ba su burge ku ba, ba su yi muku abin alkhairi ba, ba su yi muku abin da za ku ce musu alasan barka ba. Yanzu yau su ne aka waye gari ana ce musu ba su da tarbiyya saboda kar su yi zanga-zanga, ko in ce ana ce mana ba mu da tarbiyya saboda kar mu yi zanga-zanga. Domin in mun yi zanga-zanga, kun gaya wa shugaban ƙasa, kun isa in kun ce kar a yi zanga-zanga ba za a yi ba. Wallahi kun gaya mai gangan. Wallahi wannan lokacin ba wanda za mu saurara. Kuma abin da muke so mu gaya muku, ba ma buƙatar shawarar wani a cikinku ta mai zanga-zanga ko karmi. Ai lokaci ya riga ya gama ƙurewa. Kuma ko gayya kuka yi a yanzu, kuka tafi ku malamai kuka yi gayya, malaman Najeriya kuka yi gayya kuka tafi gurin shugaban ƙasa, wannan zuwan ku zai wa amfani, domin mu a gurin mu lokaci ya riga ya ƙure. Ko ku je ko kar ku je, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, mu za mu fita zanga-zanga kuma za mu kwaci 'yancin mu da kanmu. Ba ma buƙatar wani ya je mana, domin an kai gabar da a yanzu mu ba ma buƙatar taimakon ku wanda za ku je ku tattauna da shi. Domin lokacin da kuka ga damar tattauna da shugaban ƙasa akan abin da ya faru a Nijar, ba mu san lokacin da kuka yi kwamiti, kuka yi group, kuka yi ƙungiya ba. Saboda ba mamaki a wancan lokacin kuna da wata maslaha taku ta kanku, kuka yi ƙungiya, kuka yi group, malamai da na ɗariƙa da na izala da na kowace irin ƙungiya, haka kuka yi group. Daga nan kuka tafi kuka samu Cani, shugaban ƙasar Nijar. Bayan kun same shi, kuka da kuka samu shugaban ƙasar Najeriya. A lokacin sai da kuka koma ba kwa Nijar, ba kwa Najeriya. Saboda me? Saboda ku ga kun kai ƙarshen abin da kuke so ku kai ƙarshe a wancan lokacin. Har a lokacin Allah ya saka wa Dr. Gumi Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi da Alkhairi. A lokacin sai da ya gaya muku, ba maganar Nijar ce ma tukunne ya fi kamata ku yi a fadar shugaban ƙasa ba, ya kamata ku yi maganar yunwar da ke damun mutanenku da kuka kira kuka ce su yi Muslim Muslim ticket, a yau yunwa ta dame su. Saboda haka sai da aka ba ku shawara ku yi wannan, amma ba ku yi ba. Haka kuka je fadar shugaban ƙasa, kuka gama magana iya ta Nijar, kuka tashi kuka ƙare kuka watse, babu wanda ya yi wata magana. Saboda haka aka kuka watse, aka kuka ƙara gaba, aka kuka tashi, babu wanda ya wata maganar abin da ke damun talakawan Najeriya. Daga lokacin da abin da ya faru a Nijar ya faru zuwa yanzu, ana maganar sama da shekara ɗaya kenan. Amma ba ku taɓa tunanin ya kamata ku yi kwamiti, ku tafi ku je ku samu shugaban ƙasa kafin ranmu ya ɓaci mu samari, lokaci ya ƙure muku. Duk ba ku yi wannan tunanin ba kafin ranmu ya ɓaci lokaci ya ƙure muku. Ku je ku same shi, domin shi ya ce ku ce mu zaɓe ku, shi ya ce ku gaya mana mu zaɓe shi, kuka gaya mana muka zaɓe shi. Waye shi da ba za ku yi za ku same shi ba ku gaya masa cewa ga halin da ake ciki? Shi bai isa ba, domin bai kai ba, domin ya zo ya dire gwiwarsa a gaban ku, ya tabbatar muku da yana neman agaji, agajinku na ku sa mutanen ku su zaɓe shi, kuma kun cika masa alƙawari. Shi yake cika muku alƙawari ku ɗaga maka ƙafa, ƙarya yake, bai isa ba. Sai dai in dama abin da kuka yi dama kun shirya haka, kun shirya ku yi haka, saboda haka kuka ga dama shi ku da mai rai, mu kuma ku musguna mana. In mun yi magana ku ce ba mu da tarbiyya, mu mutanen banza ne. Ko kaɗan ba abin da muke so da ku. Da farko, waɗanda suke cewa wai idan malami ya hau kan mumbari za su rikito shi, duk wanda ma sun ɓata kansu lokaci. Ai duk ba maganar wani malami ya hau kan mumbari a rikito shi ba ne. Mu ba mu da lokacin da wani malami zai hau mumbari mu tsaya muna maganar rikito shi, ba mu da shi. Kurin da illa iyakaci magana guda ɗaya ce, ko ku faɗa mana ko kar ku faɗa mana, ba za mu ji ba. Lokacin jin magana akan zanga-zanga ya riga ya ƙure muku. Wallahi ba za mu ji ba, kuma sai mun yi. In ya so in mun yi, illa iyakaci idan zanga-zangar mu ta zama mana masifa akan mu, illa iyakaci ku ce mu mun ja kanmu. To ai mu ba ma kanmu ba, mun isa mu jawo kafan mu ma, mu jawo wa kanmu da kafan mu duka, mun isa, mun kai, domin mun isa ɗauri. Saboda haka ba ma buƙatar wani yanzu ya fito ya gaya mana wata magana. Ba za mu taɓa yadda ba, za mu taɓa amincewa ba. Kamar yadda nake gaya muku, a lokacin da ku da 'ya'yanku ba kwa rayuwa a Najeriya, duk cikin ku babu wanda yake wata 6 a Najeriya. Kuma idan wani malami ya fito ya karyata, ba wanda ba mu sani ba a cikin ku, babu wanda ba mu san inda yake rayuwa ba, da shi da 'ya'yansa da matansa. Idan ma'aikatan gwamnati ko in ce 'yan siyasa da shugabanni a Najeriya, idan su ba sa Cairo ba, idan su ba sa Ingila, ba sa America, saboda can ne gurin zuwansu, ku kuma ba kwa Saudiya, ba kwa Cairo, gurin zuwan ku kenan Saudiya, Cairo, Dubai. Duk wani babban malami a Najeriya baya wata 6 bai je irin waɗannan ƙasashen ba. Dukan ku mun san wannan. Haka 'ya'yanku, idan yaro ya gama primary ko ya gama secondary, daidai adadin level ɗin da kuke so ya gama a wannan ƙasar tamu Najeriya, ko kun san mun sani, haka kuke tattara ga ɗaliban ku nan, wani da takarda a hannunsa yana son ku yi mai signing ya bar Najeriya ya tafi ya je karatu, amma ba za ku yi ba. A cikin ku da yawa waɗansu ba za su yi ba. Wannan shine mafi yawa a cikin ku muguntar da kuke wa mutane. Saboda haka ƴaƴanku, amma a duk lokacin da ɗanku ya isa a fidda shi daga Najeriya ya tafi Misira ya ƙara karatu, ko ya tafi Saudi Arabia ya ƙara karatu, ɗaliban kuma ba sa sanin ɗanku ya tafi, sai dai a ji labarin yana can yana karatunsa, ya kai shekara 2 ko shekara 3. Irin yadda waɗancan suke, irin yadda 'yan siyasa suke cin amanar talakawa a Najeriya, haka da yawa daga cikin malaman kuke cin amanar mabiyanku. Kuma a je a bincika, in ƙarya ne na faɗa muku. Saboda haka da ku da su, ƙwaryar sama ce yake dukan ta ƙasa. Yaya za ku zo ku gaya wani yanzu, ku zo ku ce wani kan mi zanga-zanga a ina? Kun san nawa ake sai da paket ɗin magi ne? Kun san nawa ake sai da katan ɗin taliya? Kun san nawa ake sayar da buhun shinkafa? Ko kun sani da yawa daga cikin ku ba da kuɗin ku kuke siya ba. Labari ne kurin ake baku. Amma talakawa ga su nan, waɗanda su kuka sa su suka zaɓi mutumin nan, ga su nan kullum. Mutum mai 'ya'ya biyar, ₦10,000, in dai yana son ya ɗan ci abinci mai daɗi, 10,000 ba ya isa sa auni. Hauka ake yi. A haka ne za a jira? A haka ne za mu jira ku sai sanda kuka ga dama kuka lallaba abin da kuka ga dama lallabawa, kuka je kuka karɓi kwangilar da kuka ga dama, sannan guda ku gaya mana cewa a zo a yi za a zo a yi kaza ko kar a yi kaza? Kuma sannan abin da nake so in gaya wa talakawa a wannan ƙasar, abin da nake so in gaya wa samarinmu, waɗannan mutanen, abin da ya sa kuka ga suna wannan ƙarajin, waɗannan malaman, a ƙarshe ni na fuskanci idan lokacin zaɓe ya zo suna son su zo su gaya mana mu ƙara maimaita Muslim Muslim. Wallahi tallahi mutum, wallahi shine ƙarshen kuskure, shine ƙarshen kuskure da malami zai yi. Muna gaya muku, duk girman malami shine ƙarshen kuskuren da zai a ƙarshe ya zo ya ƙara gaya mana mu ƙara zaɓar wannan mutumin. Wallahi ƙarshen kuskure kenan a rayuwar malami.
In kuma malami yana ganin bai isa ba, lokacin zai yi. Ka zo ka gaya mana ka ce mu zaɓi Muslim Muslim. Duk abin da muka mayar maka da martani, kai ka saya. Wallahi da duk martanin da muka mayar maka, kai ne ka siya. Domin idan shi shugaban kasan ya ana ku kuna ganin cewa shi baya jin magana, ana gaya masa ba, mu ma ba ma ji wallahi. Dan in taur mu mun ma bi shi ma taurin kai. Yau shi da yake kifewa a gurin taro, shi fa faɗuwa yake. In ya zo gurin taro ya hau matattakala ɗaya ta ɗaya ta biyu kifewa. Mu ko ba ma kifewa da gudu daga nan gurin sai mai gudun kilomita 10 ba mu tsayawa. Shi da yake kifewa, mu shi da yake da memory half gig a kansa, mu da muke da 16, mu memory kanmu ba irin nasa ba ne ba. Wallahi bai isa ba. Wanda yake kifewa a gurin taro shine zai dinga nuna mana shi roget ne, shine zai dinga ya kwana da kanku, ko kuma ku zo ku kwana da kanmu. Ƙarya ne wallahi. Cutar da ake mana iyaye da kakanni da ake so a yi mana a yanzu, wallahi ƙarya ne, ba za ta je kan 'ya'yanmu ba. Ba ɗan da ya isa, an gama ta. Saboda haka kai Dr. Sani, ɓangaren ka, wallahi magana ka ba za mu ji ba. Kuma abin da kake faɗa akan matasanmu, akan mutanenmu, ko da 'yan arewa kake ko da 'yan Najeriya kake generally, wannan maganar ba daidai ba ne. Mutanenmu masu tarbiyya ne. In kuma ka ce ba su da tarbiyya, ku ne malamanmu. In mun yi rashin tarbiyya, ku ne ba ku iya koyarwa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ko dai ka yadda ba mu da tarbiyya, haka ne, ni ma na ji na yadda. In dai har an tafi haka, to ku ne ba ku iya koyarwa ba, domin a gurin ku ne aka koyi karatun. Ku ne koyarwa ku ta gaza, shi yasa mutane ba su samu tarbiyya ba. Ko kuma ka yadda muna da tarbiyya, ƙure mu aka yi, muke neman haƙƙin mu, kuma ba wanda ya sai hana mu sai mun nema. Malam Sani Yahaya Jingir, kai ne jagoran Muslim Muslim ticket. Kai ma ina jin kana cewa a wani bidiyo da na ji da na kalla, wani half ne ko wani ɗan guntu, kai ma ina jin maganan da kake yi, kana magana akan cewa mu yan arewa in mun yi zanga-zanga za mu taya inyamurai ne. To ai kai ka manta, ai tun da dama abin da ake gaya mana kenan, wai kar mu yadda mu yi zanga-zanga saboda za mu taya inyamurai. To ai yanzu mu da inyamurai abu ɗaya muke nema. Inyamurai suna son a balle a biya fara, mu ma muna son a raba Najeriya, mu ma ba mu namu. Su kaga kenan ashe idan mun yi zanga-zanga ba inyamurai muka taya ba. Kai ne tunanin kai ne ka ruɗe, tunanin kai yana baka inyamurai muke taya. Wallahi ba inyamurai muke tayawa ba, kanmu muke wa zanga-zangan mu. Domin in mun ci sa'a aka raba Najeriya, wallahi mu haka muke so. Da mu mun gaji da zama dama duka a tura guri ɗaya, domin zaman da ake yi a tura guri ɗaya shi ya fi mana da wannan matsala ɗin mu da 'yan kudu. Domin in ba dan Najeriya ana tura guri ɗaya ba, Tinubu bai isa ya mulki 'yan arewa ba. To wannan turewar ita ce ta jawo har menene, har ɗan kudu ya silalo yake mulkan mu, yake gallaza mana. Saboda haka mu da inyamurai dole mu haɗa kai, da duk ma ba inyamuri kaɗai ba, da duk wanda yake so a haɗa kai a zanga-zanga, wallahi za mu haɗa kai da shi. Zanga-zanga sai mun yi, wallahi sai dai in mun yi zanga-zanga mutum ya mutu dan haushi, amma ba wai sai mun yi ba ma, domin mu yanzu gashi muna yi, domin gashi tun daga cikin masallaci gaban ɗalibai mun fara. Saboda haka mutum in ya isa ya mai da mu cikin iyayenmu. Yau zanga-zanga yau muka fara ta, ko in ce yanzu muka fara, kuma wallahi ba ranar tsayawa sai an cika mana burinmu, domin ƙasar mu ce, demokuraɗiyya ake, from the people, by the people, and the people, to the people, duka daga mutane ne. Saboda haka ba wanda ya isa ya zo ya mana ƙaryar demokuraɗiyya dinga zaluntar mu, wallahi ba isa ba. Saboda haka mu yan arewa already yadda inyamurai suke kuka tuntuni dama ana cutar su a Najeriya, mu yan arewa a yanzu cutar ta zo kanmu. In ma a da muna ganin ba a kai geji ba, yanzu mun gane an je geji. Cutar da ake mana mu ba za mu iya ba. Domin an wayi gari gwamnatin da mu ne muka yi ta, an wayi gari babu wani mutum ɗaya kwakwara ɗan arewa, wani nagari wanda zai iya wa arewa amfani, wanda aka ɗauki mulki aka wanda aka ɗauki mukami aka bashi a cikin wannan gwamnatin. So ai aka ba mukaman irin su Badaru ne. Badaru me zai tsina na mutane? Irin su Matawalle. Matawalle me zai, ko local government ɗinsa bai isa ya tsina da komai ba, ballantana arewa gabaki ɗaya. Irin su ne aka ba mukamin. Sai irin su wannan ministan watsa labaran mai surutu wanda yake ƙoƙarin kare 'yan kwakulancan duka, sai irin su Atiku Bagudu. Irin su ne aka tattara mukami aka ba su. Irin su Rahama Sadau, irin su Ali Nuhu. Kai da kaji ka san rubuci ne, da kaji ka san shirme aka mana, zaluntar mu aka yi, aka zo aka sa mu a uku. Yanzu a rasa waɗanda za a ba mukamai su jagoranci 'yan arewa sai waɗannan. Idan da gaske yake yi shi Tinubu san arewa yake, su Nasiru El Rufa'i wani irin tayawa ne ba su yi masa wa? Wani irin taimako ne su Nasiru El Rufa'i ba su bashi ba? Nasiru El Rufa'i sai da aka wayi gari ya faɗa da kowa a arewa saboda ya ga Tinubu ya ci zaɓe. Amma saboda Tinubu maci amana ne, shi ba ɗan gaske ba ne, ɗan cin amana ne, ƙarshe ya ci amanan Nasiru, ba mukamin da ya bashi, saboda shi baya saka halacci da halacci. Ɗan halak kuma shi yake rama halacci, in an masa halacci ya rama. Amma haka Tsabakin Arewa, wallahi bakin Nasiru El Rufa'i ne yasa ba a ba Nasiru mukami ba. Kin tsabar gabar da Tinubu yake da Arewa ya hana Nasiru mukami. Kar ku mai da mu ba mu san abin da muke ba, kar ku mai da mu gidadawa. Ku malaman kuna kallo. Lokacin da aka yi gangami aka hana Nasiru mukami, aka ɗauki lalatacce Wike aka bashi mukami, ba ku je kun yi magana ba. Ba wanda ya ce komai a cikin ku. Haka kuka yi shiru. Haka Kwankwaso, ba irin gudunmuwar da mitin nawa suka yi a Paris da shi da Tinubu akan ya taimaki Tinubu kada ya janye takararsa, kada ya mara Atiku baya. Duka abin da aka yi ba ta ƙarƙashin ƙasa aka yi shi ba, muna da labari. Kwankwaso ya taimake shi iya taimakon da zai masa, dan da Kwankwaso ya ɗauko ɗan cikin 'yan takarar da muke da su, ko Peter Obi ko Atiku Abubakar, da Kwankwaso ya mara guda ɗaya baya, wallahi Tinubu ba zai ci zaɓe ba. Amma ga Kwankwaso ya taimake shi. Kwankwaso ya ƙi yadda ya mara kowa baya saboda ya ga Tinubun ya kai labari, saboda alƙawarin da ya masa zai bashi mukamin, ya bashi mukami ya taimaki Arewa, amma bai bashi ba. Haka aka zo aka yi mana wannan bayan shi Tinubun ya zama shugaban ƙasa. Kada ku raina mana hankali kuma idan mu san abin da muke yi ba. Kwangilar da ya fara cirewa, ku je ku ji labari, titin da za ya tashi tun daga garin Yarbawa sai da ya haɗe da Edo, wajen state 12 ne akan wannan titin. Titin yana nan ya ɗau zafi, an kusa a kai shi inda ake so. Kwangilar, duk wanda ya san me yake, babu irin maganganun da bai ba kan wannan kwangilar. Kamfanin ma da aka ba kwangilar, a ƙarshe sai da aka ba kamfanin da duk bala'in ka yadda zaka samo bayanai yadda aka ba da kwangilar baka isa ka samu ba. Kamfanin nasu ne aka suka zo suka ba da kwangilar. Amma mu ga titi nan daga Abuja zuwa Kaduna har yanzu shekara da shekaru ya ƙi karasuwa. Kuma muna da tabbas tun lokacin Fashola aka ba da aikin nan, da haɗin bakin Tinubu titin nan yake zuwa ko ina, saboda baƙin ciki irin nasa da 'yan Arewa. To wani irin zalunci ne ba yi mana ba? Shine kai Jingir zaka dinga gaya mana cewa wai Inyamurai zamu taya. Mu zaka gaya zamu raka zamu taya Inyamurai? Mu ba Inyamurai zamu taya ba, mu ne nan aikin kakka ɗauke mu, ba mu da hankali. Kullun kullun zamu yaba sai ku dinga gaya mana Inyamurai biya fara kaza da kaza. Mu yan iska kuka ɗauke mu, mu ba mu da dabara, mu ba mu da wayo kenan. Saboda haka ba wanda ya sai dinga mana kuna da kai ba kun. Wallahi duk abin da kuka gaya mana yanzu zamu taci, zamu dora shi a sikeli, in yayi daidai, sannan in yayi daidai da future da gaban mu, abin da zai faru gaban mu bi, in bai daidai ba wallahi zamu watsar da shi, da mun gane kanku kuke so, ba kuna yi daidai al'umma ba. Wannan kenan. Sannan kai mai cewa Albanin ina ne kake da suna, Albanin Gombe ko Albanin menene? Albani ɗaya ne ai, kuma ya riga ya rasu. Duk wani Albani fake ne. Ni ne nan na faɗa, duk wani Albani fake ne, ba wani na gaske. Albani ɗaya ne, Albanin Zaria, kuma Allah ya ji kansa. Amma ku duka fake ne. Kai ka zo kana cewa wai duk wanda zai zo ya ɓaro ku daga kan mumbari. To kai wa yake ta taka? Waye yake ta taka? Shi wanda ya ce zai ɓaro ku daga kan mumbarin ma ba ya da aikin yi ne ai. Ai mu da muke so mu zo mu blocking hanya sai shugaban kasa ya biya mana buƙata, wa yake ta wani limami akan mumbari? Kuma kan mumbari ba hawa za ka yi ka faɗa abin da ka gana ma kan mumbari ba, mu ma muna da mumbarin ai. Ai daɗin ta kenan, karatu ne. Abin da za ka faɗa kan mumbari, mu ma za mu iya hawa kan namu mumbarin mu faɗa. Ka hau kan mumbari, ba wanda zai ɓaro ka akan mumbari. Kai Albanin Gombe ne ko ina ne, ka hau kan mumbari ka ci mutuncin mu, mu yan zanga zanga, wallahi ka jira abin da za mu faɗa maka mu ba. Da abin da ka faɗa za mu iya ninka abu, za mu iya faɗa maka abin da ya fi wannan. Kuma duk wanda ya bar mu ba mu yafe ba. Ai kuna da hanyoyin da kuke bi ku je ku haɗa kai da gwamnati ku sa a kama mutum. Abin da suke yi kenan, ina tabbatar muku da shi. Abin da suke yi kenan. Idan mutum ya zo ya faɗi magana akan su, baya musu biyayya, su waɗannan malaman, wai malamai kenan. Idan mutum baya musu biyayya, baya bin abin da suke so, to suna da hanyar da za su haɗa kai da gwamnati. Kuma mun san wannan, sai a zo a kama mutum. Mu in ne duk wanda ya banni a cikin ku ban yafe ba. Ina son in an kama ni, in na dawo kun raina Allah. Kuma zanga zanga da neman haƙƙin mu yau muka fara, ko ba wani wanda ya sai kare mana barazana. Wannan kenan. Sannan shi a ɓangaren shugaban ƙasa, duk wannan hayaniyar da ake yi saboda ya raina mu, mu 'yan Najeriya. Farko da ya tashi ɗaukan mataki akan da ya ji labarin za a yi zanga-zanga, abin da ya fara yi shine wai ya cire haraji na kayan abinci. Dama mu haraji ne muka gaya mai ya dame mu? Ina ruwanmu da harajin kayan abinci da ya cire? Ko ya ɗauke mu mu san abin da muke ba? Nawa ne ake karɓa kuɗin harajin? Idan ana sai da shinkafa ₦80,000 a yanzu, in ka cire mata haraji ta rage da yawa ta koma ₦75,000. Shi ne iya abin da za ta koma. Mu yara ne? Nawa ne ya zo ya samu shinkafa buhu ɗaya? Nawa ake sai da buhun shinkafa lokacin da ya zo? Ko 30,000 ba ta rufa ba. Amma yanzu an wayi gari shinkafa har da buhu ɗaya akwai ta 90,000, irin wacce talaka yake siya ya ci. Buhu ɗaya sai ka ce gwal ne a cikin buhun. Wai ya zo ya cire haraji. Wannan cire harajin aikin banza ne, bai mana ba. Bai mana ba. A cikin sharaɗin zanga-zangar mu ma ba maganar ya cire haraji ko kai ya cire, babu. Mu a sharaɗin zanga-zangar mu da irin takardun da na tattara gurin 'yan zanga-zanga, akwai dokoki ko in ce akwai ka'idoji, akwai sharaɗai guda 48 in ban manta ba, waɗanda za mu zo ranar zanga-zanga za mu karanta.
Ƙaramin ciki a cikin sharaɗin shine Tinubun ya fara sauka tukunna, dan ƙaramin ciki kenan cikin sharaɗin mu. Shi ɗin ya sauka, ya taɓa ƙasa, ya sauka daga shugaban ƙasa tukunna, sannan sabon shugaban ƙasa in ya karɓi mulki sai mu karanta mai ragowar sharaɗi guda 47, domin shi bai sama karanta mai sharaɗan ba, ya yi kaɗan. Saboda haka a cikin sharaɗi 48, ƙaramin ciki shine Tinubun ya sauka tukunna. Wannan shine tukunna abin da muke fara so, ya sauka, domin ba zai iya ba. Domin ba yanda za mu ci gaba da tafiya da shugaban ƙasan da in an tara mutane zai kife a gaban su. Ai mu kunya yake ba mu. Kuma in mun zo mun yi kuka akan matsalar mu, ba zai dube mu ba. Idan ya zo da sharaɗin, in ya zo da ƙa'idodin da suka ci zarafinmu, musamman wannan auren jinsin da aka zo aka sa, ko magana bai ba har yanzu. Ya ɗauke mu mu san abin da muke yi ba. Ya bar mu da wasu ministocinsa waɗanda dama mu a gurinmu ba wani mutunci ne da su na musamman ba, domin ba su yi mana wani abin da muke kallon su da mutunci ba. Saboda haka so ya mu da su su fito su dinga gaggaya mana abin da suka ga dama. Duk maganar da muka yi shi a gurinsa a banza. Kuma an yi magana a ce musulun musulun, to babu wanda ya isa mu ya taka doron mu ya ci mutuncin musulunci mu ɗaga mai kafa. Domin mu nan, na faɗa na maimaita, mu muka yi tallan musulun musulun ticket. Ƙarya mutum yake yi. Ya fito ya taka doron mu, ya ci mutuncin musulunci, ya danne muta. Kuma mu shekara mai zuwa ma, in dai Allah ya kai mu, za a yi zaɓe, kiristan kiristan zamu, musulun musulun ɗin ma an daina. Kiristan kiristan za mu gwada, su ma mu ga kamun ludayinsu, domin su ma 'yan Najeriya ne. Ba ka wanda in kuma ka isa ka cire ni daga musulunci, wallahi sai dai in kore ka. Ni baka isa ka cire ni daga musulunci, wallahi sai dai in fidda kai. Ba kiristan kiristan za mu gwada, musulun musulun ko musulmi da kirista suka tsaya ma ba za a zaɓe su ba. Kiristan kiristan su ma su gwada su ɗana mu gani, su ma iya kamun ludayin su. Su ma in sun yi nagari, wallahi mu ƙara dangwala musu zaɓe na gaba. Amma dai wallahi wannan mutumin, wallahi ko me kai mana sai mun kada kai zaɓe, in ma ka kai zaɓen. In kuma Allah ya taimake mu kamar yadda muke so a yanzu, ka gane abin da muke faɗa maka, lallai mulkin nan ba za ka iya shi ba, ka yi resigning da kanka, ka sauka, shi kenan, ka sama kanka lafiya. In kuma ka ƙi, to wallahi lokacin zaɓe in ya zo ka ga kayi na wulaƙanci, dan wallahi tun kafin a ajiye akwatunan zaɓe kai kan ka faɗi, wallahi mun ka da kai, dan kuma ba wanda kuma ya isa ya samu mu zaɓe ka. Wannan kenan. Da ka zo ka ce ka cire wancan tallafin, ka cire menene, ka cire haraji na kayan abinci, wannan baya cikin sharaɗin mu, gwara ma ka ma je ka mayar. Bayan wannan, dan renin wayo, bayan harajin kayan abinci da aka siyo, wai sai aka zo aka ce wai haka kurin fa, wai sai aka zo wai local government an dawo mata da kuɗinta daga federal government. To mu ka mai da mu ba mu san abin, ba mu san siyasar Najeriya ba. To shikenan, ku kuna munna, ku yan local government za a ba ku kuɗin ku daga Abuja. To aikin banza ne. Ya janye muku tallafin man fetur, ya janye tallafin diesel, ya janye na kalanzir, ya janye na kaza. Kai, a Najeriya yanzu an waye gari tallafi har na rayukan mu an janye, dan ba wanda ba talakan da yake da tabbas. Daga yanzu ɗin nan da daddare da nake magana, zai kai gobe da safe dan bindiga bai bindige shi ya mutu ba. Rayukan mu ba su da subsidy, an janye musu subsidy. Mu da har rayukan mu ka janye musu subsidy, sai ka zo ka ce mana wai ka tura kuɗi local government na banza. Kuɗin da in an tura su local government, an bayar da hannun hagu, an bayar da hannun dama, an karɓa da na hagu. Ku yan local government ku zo kuna munna. Kuɗin ya ba wa local government zai da ya karɓa, domin za su sai, ku yan local government za ku sai kaya da tsada, kuɗin ya koma. Shi yasa su kansu gwamnonin ma kuka gama ba su ma damu ba. Domin me? Domin kun kalli maganar Shehu Sani, local government aljihun wa take? Aljihun gwamna take. INEC ta state tana ƙarƙashin gwamnatin jiha ne. Shi yasa zaɓen local government in aka zo, zaka ga idan akwai local government guda 25 a cikin jiha, sai ka ga gaba ɗaya local government ɗin nan wanda gwamna ne yake so duka za su cinye, sai a ba da guda ɗaya, shine kurin wanda gwamna ba ɗan hannun gwamna ba. Shi ma sai an yi da sharaɗi, za mu baka amma mu za ka bi. Sai ka ga gaba ɗaya local government 25 ɗin da take state gabaki ɗaya, gaba ɗaya party ɗin da gwamna yake ciki su suka cinye. Kaga ciyamomin local government ɗin yaran gwamna ne. A lokacin da a Najeriya ciyamomin local government suke, gwamnoni ke tura su, yaran gwamnoni ne. Yanzu gwamnan Imo kwanaki, yau kwana 4 ko 5, ina karanta wata newspaper, a cikin gwamnonin da suka daina zaɓen local government, shi gwamnan APC ne dan Imo, Uzodinma, yana cikin gwamnonin da sun ma dai shekarar su 5 ba su zaɓen local government ba, sai dai kurin ya dinga tura kantoma. To dan ka turawa kantomomi kuɗi daga Abuja hannunsu, aikin banza kai. Ai mu ba yara bane. Idan an isa, abin da za a yi, INEC ta state a dawo da ita INEC ta federal, daga shugaban INEC na ƙasa ya dinga gudanar da zaɓe, ya dinga gudanar da zaɓen jihohi. Amma matuƙar zaɓen jihohi ana yin su ne daga cikin state, to yaran gwamnoni ne za su dinga zama ciyaman ɗin local government.
In ka tura musu kuɗin su daga Abuja, akwai gwamnan da aka taɓa yi, ba sai na faɗe shi ba. In na faɗi yadda ya dinga yi, kowa ya san wani gwamna ne kana bibiyar labari. Idan aka tura wa ciyamomi kuɗin su daga Abuja, abin da yake yi, in ciyaman ya yi signing, ya karɓi kuɗi daga Abuja, ya karɓi kuɗinsa na grant daga Abuja, shi kuma gwamnan bayan ciyaman ɗin ya yi signing, zai je ya samu ciyaman ɗin, ko ciyaman ɗin zai je ya samu gwamnan, sai kai mai kuɗin. Nan ya yi signing, ya karɓi kuɗi, ya kuma je ya ba gwamna. Saboda kaga kenan an yi aikin banza. Tun lokacin ma fa da kenan kuɗin na zuwa hannun ciyamomi da ake yin irin wannan. Ballantana yanzu gwamnoni suna da dabaru kala-kala waɗanda kuɗin yana hannun ciyamomin, ciyamomin dole sai sun kawo musu kuɗin a gida. Wannan aikin banza ne ai. Wannan baka burge mu ba, kuma wannan ba shi muke so ba. Bayan wannan sai aka zo aka ce wai an sa tallafi a noma. Tallafin da aka zo aka ce an sa a noma, wai sai aka ce tashin farko wai taimakon da za a yi wa manoma, wai an sai garma guda 5,000. To ni na rantse da Allah, garma guda 5,000 ko local government ɗin su Tinubu ta yi kaɗan. Local government ɗin su shi garma guda 1,000, inda ma ba a noma a Lagos. Dan Lagos noma ake yi. To Lagos ma da ba a noma, a local government ɗin da ya fito garma 5,000 ta yi wa mutane kaɗan. Wai an sai garma wacce za a riƙe da hannu, ba garman shanu ba, ba garman mota ba, wai garma hannu. Haka ya turo ministan noma yana gaya mutane wannan maganar na taraini. An siya garma. Wai garman nan wai an zo an siya, za a raba mutane wai tallafin noma. Garma guda 5,000. Yanzu a Najeriya mutanen da suke noma sun haura mutum miliyan 100. Su ne za ka sai garma 5,000. Sannan wai tarakto wacce za a taimaka manoma da ita saboda noma, tarakto an sai guda 2,000. Tarakto wai wacce za a taimaka wai duk Najeriya, tarakto guda 2,000. Ministan noma tarakto guda 2,000 ya siya. Wannan wani irin rainin wayo ne? Mu da kuɗinmu duka waɗannan da kake lissafawa da kuke lissafawa ba shine muke buƙata ba. Wanda muke buƙata shi Tinubu din da farko dai, in ya gane ba zai iya ba, ya sauka. Duk wanda zai hau, tallafin man fetur a dawo mana da kayan mu kawai. A dawo mana da tallafin man fetur domin kuɗin mu ne. Duk cikin ku babu wanda kuɗin gadon sa ne, babansa ne ya mutu ya ban maka kuɗin. In Najeriya uwar ku ce, mu ma uwar mu ce, uwar mu ɗaya kenan da ku. Ta yaya za ku dinga cinye mana kayan gado ku kadai? Saboda haka mu ba tashin hankali muke nema da ku ba. Zaman lafiyar mu da ku, kuɗin nan mu da ku ne, shine kurin gaskiyar magana. Kuɗin nan mu da ku ne. Ƙarya kuke ku dinga ci daga ku sai 'ya'yanku in kuna son ku zauna lafiya. Amma na rantse da Allah ba ku isa ba. Ku baza wa mutane haƙƙinsu, domin kuɗin nan akwai su, ƙarya ce. Kuma ba mu zama gidadawa ba. Lokacin da IMF, bankin duniya, suke baka shawara ka janye tallafi, ai ba ta suka ce ka janye don ka taimaki mutanenka ba. Haka suka ce a janye tallafin man fetur saboda a samu kuɗin gudanar da gwamnati. Kaga kenan idan an janye tallafin mai, kuɗin da ake zuba tallafin, gwamnati za ta ci gaba da amfani da shi wajen hawa jirgi da tafiya hotel hotel a ƙasashen Turawa. Kuna zuwa kuna kai kuɗin can. Abin da kawai dama ake so ku yi kenan, kuma kun yi. In ba haka kuka yi ba, daga lokacin da aka janye tallafin man fetur, in shugaban ƙasa ya isa ya fito ya gaya mana me aka yi da kuɗin, me aka yi da su. Refineries da kuka ce za a gyara, za a gyara ta Port Harcourt, za a gyara refinery ta Kaduna, wacce guda ɗaya kuka gyara? Duk wat tun da aka janye tallafin aka ce mana wata 6 an gyara ta Port Harcourt, za ta fara aiki. Wata 6 ya zo ya wuce, sai aka ce mana ai mu ƙara wata 2 akai, zai zama wata 8 kenan za ta fara aiki. Har yanzu ba ta fara aiki ba. Mu kuma da mu yan iska ba wanda ya isa wallahi. Sun shi yasa na ga na sha faɗa a karatu na, na ce kuna jawo wa 'ya'yanku irin abin da ba za su ji daɗin zama da mu ba, domin dole za ku tafi ku mu da 'ya'yanku. Kuma kun manta wannan, 'ya'yanku kuna son su zama manyan gobe tare da mu. Kuna so yadda kuka yi mulki a Najeriya, ko da 'ya'yanku ba su yi mulki irin naku ba, amma dai a dama da su. To kuna mana wannan rashin mutuncin, ku gaya mana ta inda 'ya'yanku za su ji daɗi a hannunmu. Ta ina? Kuna mana wannan rayuwar, kuna mana tukin tsaye. A haka ne kuke so za mu zauna tare da 'ya'yanku su ji daɗin zama da mu, mu ji daɗin zama da su? A lokacin da aka tashi bikin 'ya'yanku, kuna ganin irin abubuwan da ake yi a gaban mu ake yi. Biki in aka tashi na 'ya'yanku kamar bikin shaidan. Ba zan taɓa manta ba, shugaban ƙasa da ya wuce Buhari, lokacin da ana bikin ɗansa, ɗan jarida ya ce bai taɓa ganin gosulan jirgin sama ba sai ranar bikin Yusuf Buhari. Kuma wannan da kuɗin mu aka yi, kuɗin mu ne mu 'yan Najeriya aka ɗiba aka yi wancan. Haka ɗan Tinubu da shi da 'ya'yansa ba irin kalar facakar da ba sa yi. Shi kansa dan an raina mu ana wannan rintsin, za a sai masa jirgin hawa sabo. Duk sababbin jiragen da ke fadar shugaban ƙasa ba sai masa ba, za a sai sabon jirgi. Ana wannan rintsin an je an gina wa mataimakin shugaban ƙasa sabon gida fil a Maitama ne ko a Sokoro. An je an gina masa sabon gida na wajen biliyan dala, na wajen naira miliyan 20,000. An je an gina masa gida. Kuna mana maganin cewa babu kuɗi, ƙasa ta shiga uku. Mu ne muka shiga uku, ba ku ba. Domin ku duk abin da kuka ga damar yi a rayuwarku haka kuke yin kayan ku. Duk irin rayuwar da kuka ga damar yi, gurin bikin yayanku, gurin harkokinku, gurin shakatawar ku, gurin gina duk abin da kuke so, haka kuke ginawa.
To alhamdulillah 'yan uwa, matashin malami kenan Malam Sani Isa Kano, a yayin da ya fito ya fusata, ya fito ya mayar da zazzafan raddi zuwa ga Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo akan maganganun da yi na cewa matasa ba su da tarbiyya, sakamakon maganganun fusatar da suka yi maganganu akan malaman da suke nema su hana su yin wannan zanga-zanga. An ji yacca Malam Sani Isa Kano ya fito ya bayyana wa duniya cewa su fa zanga-zanga suna nan akan bakata, ba wanda ma zai hana su zanga-zanga, da sauran bayanai da ya yi game da malamai lallai akan wannan ba abubuwa da yake faruwa. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.